Kanka ɗauka hadisan Bukhari kawai an yi shi ne don Najeriya, don Bahaushe, don al'ada ka ta Bahaushe ya yi maka daidai ko bai maka daidai ba. Imam Bukhari ya rasu shekarar hijira tana 256. 256, yanzu muna 1446. To ka fitar da shekarun da ya wuce a abin nan, sama da shekara 1000. Littafin nan yana nan, kuma al'ummar musulmi wanda suka fi ka fahimta da tsoron Allah da abin duk sun bi, duk sun karanta abin nan. Sai yanzu ne kai ya zama maka mushkila. Kai wani irin musulunci ne naka? Su duka waɗancan da ya biyo ta kansu malamai manya-manya da kowace mazhaba, malikiya, shafi'iyya, hanafiya, hanabila, duk wata mazhaba da ka sani sun rungumi littafin kuma sun karanta, sun karanta, sun masa sharhi. Amma duk ba su ji matsala ba, sai kai da aka zo kanka sai ya zama matsala. Sai ta biya taka, sai na wayar maka da kai ka gane al'ada iri-iri ce. Dan kai al'adar ka fitsari a tsaye wani abu ne, to a wata al'ada kuma komai ba ne. Dan dai ba ka da dai aya da taramta wannan, ko kana da aya? In ma dan mutum dan kalakato ne, ba wata aya da ta ce haramun ne, ba wata aya da ta ce laifi ne. Abu ne da yake komawa zuwa ga al'ada, yake komawa zuwa ga al'ada. Yanzu akwai al'adar mutane da garuruwa wanda za ka ga cewa a gurinsu ba komai ne, amma a wajen wasu wani abu ne. Yanzu a ce misali, muka misali yanzu da hawa keke. Mu anan hawa keke ba komai ba ne, dan an ga limamin juma'a kan keke ba wanda zai tashi hankalinsa ko. Amma ka je ƙasashen Laraba, wannan duk talaucin limamin juma'a in ya hau keke shi kenan sai a sauke shi, ya zubar da mutuncinsa, ya hau keke, za a sauke shi daga limanci. Ko baya da shi gare ya tafi a ƙasa, gare ya tafi a ƙasa da ya hau keke. Amma mu anan wani abu ne dan dattijo an gan shi kan keke, saboda mu al'adar mu haka take. To haka al'adu suke shan bamban. Yanzu shikenan wani in ya ji cewa kai kana hawa keke anan sai je ta zaki, sai je garin sai tana zagin ka, ce ya ga wani dattijo wai limamin su ma saboda rashin mutunci akan keke na ganshi, akan keke, akan keke yake, wallahi akan keke na ganshi. Mutanen nan ba su da daraja, ba su da mutunci. Haka al'ada ba shi yasa zaka ga khawarimul muru'a, khawarimul muru'a zaka ga da wahala malaman jarh wa ta'dil sun yi amfani da ita wajen jarhin rawi, saboda abu ne da yake caccanzawa guri zuwa guri. Albani, Allah ya ji kansa da rahama, mutumin Albaniya ne asalinsa, ya zauna a Siriya shi da mahaifinsa, dan ya girma. Yana ba da wannan hikayar ko da yaushe. Yace yana aikin agogo lokacin ma bai zama wani fitaccen malami ba sosai, amma dai an san shi a matsayin kamar wani ustaz haka. To yana da gurin da yake gyaran agogo. To yana da ɗan nisa da masaukinsa da gidansu. Sai ya sayi keke, sai yake hawa. Har katun ɗinsa aka buga a jarida. Aka yi katun wani da rawani, aka ce ga shek akan keke. Shek, wani shek yana ana an yi abin ban dariya, abin tsokana. Saboda haka ita al'ada ba ta hukunta abubuwa. Saboda haka in ka karanta bala Nabi sallallahu alaihi wasallam qa'iman ala sabaqati qaumi, shikenan kai a al'adarka ba a yi, shikenan sai ka shiga zagin Bukhari. Akan me wa gaya maka cewa al'adarka ita ce al'adar kowa? Wannan akwai rashin hankali. Inda abin a soka ne, to tun kafin a haifi kakanninka ma da ka ji wani ya soki abin a cikin, da ka je ka duba duk shiro ɗin da zaka duba na littattafai. Aisha radiyallahu ta'ala anha mace ce a gida take, a gida take kuma tana ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi, shi da take cewa ma bala illa qa'idan. Na'am, gaskiya ta faɗa. Shi kuma Huzaifa ya faɗi wata hala ce, wani yanayi ne da ya bujuro wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, ba wai a haka yake ko da yaushe ba, amma wani abu ya bujuro hakan ta faru, sai ya bada labari. Saboda komai na Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da muka faɗa da can, abin a faɗa ne saboda duk abin da ya fito daga wajensa mai kyau, ba aibi. Sannan Annabi musharri ne.
Ka manta, Annabi sallallahu alaihi wasallam shari'i ne, yana yin abu a ga shari'a a wajensa. To saboda haka wani abin yana yin shi ne li bayanin jawaz, dan ya nuna halacci, ba wai dan yana nuna cewa wannan shi yafi ba. A'a, yana yi dan ya nuna maka cewa da wani zai yi kaka ce yayi haram. An fahimta? Amma ba wai yana so ya ce maka yin hakan shi yafi ba, amma yana nuna cewa wannan jaizi ne, saboda shi shine mai kawo shari'a, a gurinsa za a ga shari'a. Saboda in ya tafi ba tare da an ga wani abu a gurinsa ba, shi yasa za ka ga akan abubuwa ana ta a ce Annabi ya sha a tsaye, bai sha a tsaye ba, yayi kaza, yayi kaza, za ka ga irin wannan. Saboda bai saboda shi ne mai shari'a, shi yake cewa ga abu kaza in an yi shari'a ne, ko shi yayi ana gane cewa shari'a ta yarda da abin ko bata haramta shi ba. Wannan shi ne. Amma mutum kawai zauna yana ta hukunta abu da wasu al'adun shi na Bahaushe, wanda iyakar su nan da ka je kan bodar nan Maraɗi, shikenan al'adar ta ƙare, kuma ya zama shikenan ka hukunta duka al'ummar musulmi wajen shekara dubu nawa da wannan al'adar taka. Allah ya sauke.
Jazakumullahu khairan. Mun kawo ƙarshen tambayoyi. Yanzu abu na kusa da ƙarshe, akwai waɗanda suka rubuto tambaya, suka rubuto a neman addu'a. Musamman akwai wani wanda ya rubuto cewa yana so da Allah a sa cikin addu'a, mota aka sace masa kuma a nan masallaci. Ina jin shekaran jiya kenan, ranar Juma'a. Amin. To akwai wasu kuma dai da suka yi magana, wani masu maganan neman aiki, masu maganan aure, duk da an tashi a ƙarshe za a sa su cikin addu'a insha Allah. Amma yanzu kamar yadda aka saba, za mu nemi madakin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu al'ummar faɗin duniya. Sunana da ta Abdullahi, shugaba a cibiyar Alhusna. A kamfaninmu na Alhusna, iya magunguna guda uku ne kacal muke bayarwa domin mu zamo zakaran gwajin dafi da izinin Allah. Wayannan cututtuka guda uku, a duk yanda suka yi ƙarfi a jikinka, idan har ka yi amfani da ingantaccen magani wanda za mu ɗora ka a kai, bi izinin lahi za ka samu waraka da yardar Allah. Mu fara da matsalan cutar istimna'i. Shi menene istimna'i, kuma menene illolin da istimna'i yake haifarwa a lafiyar ɗan adam? Istimna'i dai shine wasa da gaba domin biya wa kai buƙata. Yayin da ka yi wasa da azzakarinka ka biya wa kanka buƙata, hakan yana haifar ma da illoli ƙwarai da gaske a lafiyar jikinka, kamar irin kankancewar gaba da saurin inzali yayin kusantuwa da iyali, fitar farin ruwa, yawan jin zafin jiki da zafin tafin kafa. Hakan yana janyo ciwon zuciya ta rinka bugawa fiye da aikinta. Matsala ta istimna'i tana sa yawan jin ƙaiƙayin jiki, kuraje su rinka feso ma a jiki, suna ma ruwa, suna fashewa kamar mai ɗauki da ƙazuwa ko kuma wata cuta daban. Matsala ta istimna'i tana tsinkar ma da ruwan wani, sannan kuma yana kashe ma sashin jiki ɗaya, ka rinka fama da yawan kasala ko kuma yawan tunani. Matsalan istimna'i yana kawo yawan firgici yayin bacci ko kuma zaman kadaici, ka rinka tsorata kamar wani wanda ake ba tsoro. Matsalar istimna'i tana kashe ma ƙwayoyin halittar haifuwa. Yayin da ta kashe ma ƙwayoyin halittar haifuwa, za ka yi aure shekara da shekaru ba za ka samu haifuwa ba. Matsalar istimna'i tana daga cikin matsalolin da suke haifar da yoyon fitsari. Za ka je fitsari, sai bayan ka gama ka ɗaure wandonka, wani ya koma dawowa daga baya. Matsalolin istimna'i suna da yawa ƙwarai da gaske. Kai ƙarshe, matsalan istimna'i yana haukatar da mutum gabaki ɗaya. Bi iznillahi, a cibiyar mu ta Alhusna muna da ingantaccen magani na istimna'i wanda za ka yi amfani da shi kimanin sati 2 zuwa sati 3. Duk tsananin cutar istimna'i za ka rabu da matsalan har abada bi iznillahi. Sai cuta ta biyu, ita ce cutar HIV, cutar da mutane da yawa suke ɗauka cewa babu maganinta. Allah subhanahu wa ta'ala bai saukar da cuta ba har sai da ya saukar da maganinta. Babu wata cuta da bata da magani a duniya. Muna bayar da ingantaccen magani na HIV wanda ake amfani da shi kimanin wata 2 da kwana 10. Duk ƙarfin cutar HIV, Allah yana shiga lamarin a samu lafiya da yardar shi. Sai cuta ta uku, ita ce cutar kwalsa. Kwalsa ko da ta fa lalata ma hanji, tana sa ka aman jini. Bi iznillahi, idan ka garzayo cibiyar mu ta Alhusna, za mu ɗora ka akan maganin da za ka yi amfani da shi, za a samu sauƙi da yardar Allah. Idan kana buƙatar wannan maganin, ka ɗauki waɗannan nambobin namu ka muna magana, za a tura ma maganinka a duk inda kake a faɗin duniya, kuma saƙonka cikin awa 24 zai zo idan kana wajen Najeriya. Idan kuma kana cikin gida Najeriya, awa 12 ne saƙonka zai zo wajenka. Ga masu buƙatar ziyartar ofishinmu, muna cikin garin Sokoto, Roundabout na Gidan Dare, a cikin Fahis Plaza. A cikin garin Kano, Muna Gandun Albasa a cikin Aminu Ino Plaza. A ƙasar Nijar muna garin Yamai, sannan kuma za a same mu a cikin garin Maradi. Waɗanda suke ƙasar Cote d'Ivoire, za a same mu a cikin garin Abidjan. Mazauna ƙasar Ghana, muna da jami'anmu a cikin garin Accra. Zan yi amfani da wannan damar in miƙa saƙon godiya ga ilahirin mutanen duniya. Cibiyar Alhusna tana ganin saƙonninku kuma tana yi wa kowa fatan alkhairi kamar yadda kuke mata fatan alkhairi. Cibiyar Alhusna tana yi wa kowa fatan alkhairi.